Kannywood. Assalamu alaikum mai saurare, barkanka da wurin kasancewa tare da mu a yau wannan rana daga wannan sabuwar tasha ta mai cike da ɗimbin albarka daga Kannywood. Idan wannan ne farkon shigowar ka, za ka danna mana subscribing, sannan ka taba mana alamar ƙararrawa, kai mana share domin samun sa iya ingantattun labaranmu da zarar mun ɗora. Ko mai saurare ya san da cewa an samu juyin mulki a ƙasar Gabon nan ma? Yanzu da aka an daina zancen Nijar ɗin, sakamakon mulki ya kwata daga hannun Bazoum ya koma hannun sojojin Nijar ɗin. A yanzu haka an samu sabon rahoton da cewa an ƙwace mulki daga hannun shugaban ƙasar Gabon ɗin. Shugaban ƙasar Gabon, za mu kunna muku a ƙarshen bidiyon nan, baya iya tafiya yanzu haka, ya samu cutar ɓarin rabin jiki. Yanzu haka an kai shi asalin gidan shi wanda yake zaune tun kafin a bashi mulki. Yanzu haka dai yana can a zaune. An gano da cewa babansa ya yi mulki na shekara 12, shi kuma ya karɓa shekara 8 yana yi yanzu. Sakamakon yanzu shekara 8 akan mulki, amma an juya mulki, an ƙwace daga hannunsa ya koma hannun soja, sakamakon ba sa kyautatawa mulki ne. 'Yan mazaɓar garin suna ta Allah wadai da irin wannan mulkin. A nan ma dai da cewa shugaban ƙasar Najeriya Ahmad Bola Tinubu shi kanshi yanzu ba jin daɗin abin da yake ba, saboda yana tsammanin kawai za a iya juyin mulkin a kowane hali a nan ƙasa Najeriya.
A yanzu haka dai, tun da yanzu Afirka ta gane da kowace sassan ƙasa ta duniya an gane juyin mulki. Yanzu haka kotun da ta kama shugaban ƙasa Bazoum ta wanke shi daga wannan laifi da ake mai tuhumar cin amanar ƙasa. Yanzu haka dai an saki Bazoum da cewa yanzu bai da wani laifi, tunda yanzu kowace ƙasa ta gane juyin mulki sake. Yanzu haka dai saura nan ƙasa Najeriya da ake so a juya mulkin daga hannun Tinubu. Za ka tuna da cewa idan wannan ne farkon shigowarka, za ka danna mana subscribing, sannan ka taba mana alamar ƙaruwa, ka yi mana share domin samun sababbin labarunmu da zarar mun ɗora. Za mu samu muku ƙarshen labaran a cikin wannan bidiyon. Za ku ji mu da cewa ana nan dai yanzu za ka dai daidaito ya ƙi samuwa a ƙasar Gabon ɗin. Yanzu su ma haka zanga-zanga za su gabatar saboda wannan juyin mulki da aka yi musu bakatatan, ba ji ba sani ba sabo. Yanzu haka ma dai shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu hankalin shi ba kwance yake ba, saboda yana tunanin a nan Najeriya za a iya mai juyin mulkin da aka yi wa ƙasar Gabon ɗin, tunda ya ga Afirka an yi ƙasashe guda biyu. Yanzu haka kowace ƙasa tana da cewa za ta yi juyin mulki ne in dai ta so, saboda shugabanninta ba adalci suke mata ba. Kuma haka da cewa a nan Najeriya ɗin ma shugabannin ba adalci suke ba, shi yasa kowace ƙasa take so a mata juyin mulki a canza mata. Idan wannan ne mafi alkhairi, Allah ka canza mana, idan kuma wancan ne, Allah ya ban mana. Muna da cewa idan wannan ne, zaka danna mun subscribe, sannan ka taba mana alamar ƙararrawa. Mun gode, muna godiya.